الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Dukan godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da baiwarsa yake ta lamunce mana, yake mana alfarma lokuta daban-daban mu zo mu yi karatu wata munasaba ta sallah ko ta maulidi ko ta wani abu in ta zo mu tafi hutu, idan an tafi hutu kuma a je a sake dawowa. To alhamdulillah, gashi yau mun dawo daga hutun ƙaramar sallah a wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan Shawwal, hijira 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 4, 2023 da huɗu. To kuma alhamdulillah, munasabobi da iri-iri, ashe an je ziyara an dawo, kuma an ɗauki gaisuwar ahalin wannan makaranta gaba ɗaya an kai ta babba halara, halaran manzan Allah, ƙwarai kuwa. To muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ya karɓa, kuma Allah ya sa ya yarda da mu, Allah ya ƙara mana imani da shi, Allah ya ƙara mana imani da shi, Allah ya ƙara mana soyayyarsa, Allah ya sa dukan abin da za mu yi mu fuskanci Allah a cikinsa. Kuma bayan haka an sanar cewa dama yau ne za a dawo wannan karatu. Muna roƙon Ubangiji ya sanya duka abin da za mu ji mu aiki da shi. Allah sa abin da za mu karanta ya zama mana alkhairi a rayuwarmu duniya da lahira. Waɗanda duk suke dafa mana a cikin wannan al'amura, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya musu dukkan bukatunsu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yan uwanmu waɗanda muke tare da su, ko da a zahiri jikinsu baya nan, muke tafa tare da su ta kafafen sadarwa, dukkaninsu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu duk inda suke, Allah Ubangiji ya share musu hawayensu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To a karatun nan an kwana kamar yadda aka faɗa cewa yanzu fa lokunan nan da muke ciki, wannan farfajiya da muke ciki, ita ce ruhin Ashafa, ita ce sirrin da ya sa Alƙali Iyal ya Ashafa. To ana ciki kuma karatu ne mai sarƙa da ake buƙata a dinga bibiyarsa, ana haɗa kowanne da ɗan uwansa domin kiyaye martaba shugaba alayhi salatu wassalam. To mun kwana a wajen abin da ya shafi ƙudurin zuciyarsa, cewa shi ɗan adam duk yadda yake da zuciyarsa da harshensa su ne magana, sai aikinsa gabansa da yake aiki da su. To kowane mutum ya kamalarsa gwargwadon tsarkin wa'annan guda ukun shine matsayinsa a gurin Allah. Me ya ƙudurta a zuciyarsa, zuciyarsa ya ƙarfinta yake tsakaninta da Allah, abin da zuciyar take fito da shi, yaya harshen yana iya sarrafa abin da zuciyar take aikowa. Sannan idan harshe ya faɗa, gabbai su kuma suna yin aikin da idace da harshen da kuma zuciyar. To sai aka ce yanzu za a kalli shugaba ta wannan fuskokin guda uku. To shi ko shi tsarkakakke ne, duk duniyar nan ba wani makhaluki da zuciyarsa ta naɗe abin da zuciyar manzo Allah ta naɗe shi. Shine wanda fadar Allah ta faɗa wa duniya kowa ya ji cewa Alam nashrah laka sadraka, na yalwata kirjinka, na zuba ilmul awwalina wa ilmul akhirina. Wannan ma kamar shine bawon lubbun, shine al'ilmu billahi, sanin Allah. Inda ya faɗi lubbun shi da zai tashi fassarawa ice inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Ƙwayar shine wannan. Rabbul Izzati ya ce to banda wannan ɓawon ma gaba ɗaya duk ilimin komai ina ƙirjinsa. Shi sa ƙarara faɗa ya ce inni lastu ka hay'atukum, ni fa ba irin ku ba ne, ni ba irin ku ba ne, in ji shugaba. Wannan karatu ya naɗa ma'anoni tili, duk abin da ka hango a gaban abin da ka hango akwai gaba da nan gurin. Duk abin da ka gane a wannan zancen to akwai gaba da ganewarka. Kowa sai gwargwadon safa'in zuciyarsa. To saboda haka shine alƙali yake ta kawo waɗansu abubuwa domin kada mutane su je su faɗa ramin da ba za su iya fitowa ba. To shine nan har ya zo ƙarshen wani fasali ma za kuma a shiga wani fasalin daban.
نعم.
To
ولقوله ولا خطر على قلب بشر.
da kuma faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wannan abu akwai abin da ma bai ɗarsu a zuciyar wani ɗan adam ba.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
Kowace rai bata san irin abin da aka ɓoye a gare su na daga sanyin idaniya ba, abin da Ubangiji ya tattare musu ko kuwa ya tanadan musu a gobe alkiyama.
وقول موسى للخضر.
Da kuma faɗin Annabi Musa ga Hadiru alaihi salam.
هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Hadiru yake cewa ya nabi Allahi, yanzu ba na bi ka dan ka sanar da ni abin da aka sanar ka ba.
وقوله صلى الله عليه وسلم.
Da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
أسألك بأسمائك الحسنى ما علمت منها وما لم أعلم.
Ya Ubangiji, ina roƙonka da sunayenka kyawawa waɗanda na sani daga cikinsu da wanda ma ban sani ba.
وقوله
Da faɗin manzon Allah da ya ce,
أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو استأثرت به في علم الغيب عندك.
ya Ubangiji, ina roƙonka da sunanka wanda ka ambaci kanka da shi ko kuma ka zaɓi kanka da saninsa a cikin gaibinka.
وقد قال الله تعالى.
Ga shi ko Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa,
وفوق كل ذي علم عليم.
sama da duk wani masani akwai wani masanin.
قال زيد بن أسلم.
Zaidu ɗan Asalama ya ce, da waninsa,
وغيره. حتى ينتهي العلم إلى الله.
haka abin zai ta tafiya har sai ilimi ya tike ga Ubangiji.
وهذا ما لا خفاء به.
To wannan abin da babu ɓuya da shi ne, wannan ba ɓuya a cikin wannan.
إذ معلوماته تعالى لا يحاط بها ولا منتهى لها.
Domin ilimin Ubangiji ba a kewaye ta kuma ba ta da iyaka.
هذا حكم عقد النبي صلى الله عليه وسلم في التوحيد والشرع والمعارف والأمور الدينية.
To wannan abin da ya shafi ƙudurin zuciyar manzon Allah kenan a cikin abin da ya shafi tauhidi da shari'a da sannai da kuma al'amuran addini. Kaga ba a faɗi duniya ba kwata-kwata. To wannan abin da ya shafi wannan kenan.
فصل.
Wannan fasali kenan.
واعلم أن الأمة مجمعة على عصمة النبي صلى الله عليه وسلم من الشيطان.
Ka sani cewa ita al'umma duka, al'umman musulmi baki ɗaya, ta haɗu a bisa ma'asumancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa shi ma'asumi ne daga shaiɗan.
Shaiɗan bai da iko akan annabi, shine sarkin ƙarfi. Allah ne ya ce ziƙuwatin, wannan ƙuwar tasa tarin jayi wani shaiɗani. Dama shaiɗan aya zuciya ne yake zuwa ya ɗora wa abin da ɗan adam ba zai iya tsallakewa ba. In ya tsallake wannan ba zai iya tsallake wani ba. To shi shugaba ma'asumi ne, Allah ya isan masa da sharrin kowane irin shaidani na zahiri da na baɗini.
وكفايته منه.
Da kuma Allah ya kiyaye shi daga dukkan, ya isan masa daga shaidan.
لا في جسمه بأنواع الأذى ولا على خاطره بالوساوس.
Allah ya kiyaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a zatin jikinsa shaidan bai da iko ya zo ya taba shi. Ka san akwai shaidan ba yadda baya yi. Shaidanu da kan likita da kansa zai gaya ma ya ce ka tafi ka je ka nemi maganin Hausa ko a yi maka addu'a. Wannan maganin, wannan abin ba mu gane ko me ba. Yanzu mutane ba sun fi ƙarfin ka irga su ba masu irin wannan matsalar. A ce an je asibiti an auna an duba ciwon ma ba a magan shi ba. Shi likita ya ce ni dai lafiya ka kalau na ganin na ganka, ga ku bala'i mutum yana ji a jikinsa. To shedan ya shafe shi kenan. Da za ka ji a ta annabin Allah yana cewa inni masaniyar shaidan binusubin wa azab. Shedan ya zo taba ka. Yasa ake buƙata kar mutum ya zauna haka. Ka dinga addu'a, ka dinga dafa'i, ka dinga karanta tahsini, ka dinga karanta Qur'ani, ka dinga karanta ayoyin Allah na kariya. Yanzu akwai maƙotanmu nan wani ɗan uwa zazzaɓi kurin yayi, malam ya tashi kurin ya ce ya ji yana yin baya, hannu ya shanye, ƙafa ta shanye, baki ya karye. An rasa kuma menene dalilin da ya sababa wannan. To abubuwa suna nan iri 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 da duk mutanen duniya suke fama da su. Wani sai dai in shiru ba zai faɗi irin halin da yake ciki ba. Saboda me? Saboda matsaloli ga su nan, ka ji wani larurar da yake ciki sai ka firgita. To shaidani ne yake zuwa ya shafi mutum. Shayaɗinul jinni wa shayaɗinul ins, ba abin da ba sa yi. To a yanzu za a zo a yi magana idan ga zuciyarsa can sahibu shari'ati ta yi daidai da abin da Allah yake so, Ubangiji ya cika ta da asararan sirrin halara, to ya zatin jikinsa kuma? Ko kai na Allah ne, waliyi ne kai, ka samu haske, billahi in shi ɗan ya zo yi ƙasa-ƙasa da kai yanzu. Can dai ruhin naka ina nan tsakaninka da Allah, amma nan duniya ana nan ana tausayinka. Bala'i ya afkawa mutum, an rasa ya za a yi. Sa kullum mutane a dinga addu'a, a dinga roƙon Ubangiji tsarki, kuma kowa ya sa alheri a zuciyarsa. Babban kenan. In dai kana so ka samu katanga daga shedan, to ka yi ƙoƙari kullum alheri ya tsaya a zuciyarka. Kaka nufi kowa da sharri, kaka nufi, kaka yi jifa, dan shi ma an ka wurga shi, shi ma zai dawo maka. Ƙwarai. To shi shugaba a zatin jikinsa shedan bai isa ya rabo inda nan yake ba. A zuciyarsa bai isa ya shiga ya ɗarsa masa ko wani abu guda ɗaya ba. Shi ma'asumi ne sallallahu alaihi wasallam. Idan shedan bai taɓa ka a gangar jikinka ba, to wata rana ka tuna za ka samu kanka yadda ka san za ka yi bindiga haka za ka ji. Da yaro ɗaya daga gidanka ya ma magana ya ka sheƙa masa mari. Me ya faru? Zuciya ta ce ni ma ba daɗi. Shedan ne ya shiga ya tamke ma zuciyarka. Haka kurum in kuka dinga bala'i da mai ɗakinka a rasa me dalili, har ta yaji ta tafi a zo, to daga baya ce to da Allah karata da komai. Shedan ne yake zuwa duk shirya wannan abu, ya zo i shafi zuciyar wannan, isunguru zuciyar wannan. Ce wa in ma yanzagan naka mina shaidani nazgun fasta'iz billah.
Aikin shaidanu ne ai. To saboda haka, to ya zatin annabi yake? Shine ma'asumi. Wani abu na wannan bai taba samunsa ba. Shi yasa kaji an faɗa la ya akhuz ahadan bi qarfi ahadin. Amma wanda shedan yake zuwa ya shiga zuciyarsa, mu da ba mu mana wannan ismar ba, malam wani ya zo ya ɓata maka, shikenan ya tafi, kuma zuciyarka tana tafasa. Wa'anda wannan masifar za ta shafe su a 'ya'yanka ko a abokanka, ai suna da yawa. Sai ai ransa ne a ɓace, kakkaje inda yake, sai ya afka ma. To shi ku shugaba, duk irin halin da aka shiga, idan kai bako ne ka zo, ba za ka samu labarin an masa wani abu ɗazu ba, ba ka samu ba. Gani za ka yi ma a ƙarshen farin ciki yake a rayuwarsa gaba ɗaya. To saboda haka jikinsa sallallahu alaihi wasallama shaidan bai isa ya matso nan ba. Sannan kuma haɗirinsa ya sa mar waswasi babu. Waswasi fa ka san kwa illarsa ko? Akwai ƙaraminsa, akwai na tsakiyarsa, akwai babban. Waswasi allazi yuwaswisu fi sudurin nas. Kana cewa Allahu akbar, to shikenan ka shiga lissafin kasuwa. Gashi fa a gaban Allah kake fa, shedan ya zo. Ko kuma in ya tashi ya dinga gingimo maka wani sabo a zuciyarka, ka rasa yadda za ka yi. Sai bi shari'ati ya ce, na gaya wa Allah in dai shedan ya shiga yi maka wannan waswasin, na ce da Allah ya yafe maka. Kar a kama ka da abin da aka kakkama ji wani damuwa a zuciyarka. To kaji sha'anin shugaba. To waswasi gashi nan iri-iri. To shi shugaba sai Allah, sai Allah, ba komai a tare da shi. In ka raɓe shi ma, kai ma wannan waswasin tafiya zai dinga yi. Sai ka kai jallin da in an zo gaban ka ma taraki za a dinga samu. Kwarai a cikin bayin Allah akwai su wanda wallahi kana zuwa gabansa sai ka ji wasa ya tafi daga zuciyarka kafin ma ice ma komai. Da akwai su suna nan, Allah ya yi su. Azimarsa wani kana zama a kusa da shi sai ka ji ba ka son wasa. Kwarai akwai su suna nan daga bayin Allah, ba inda baya ajiye baiwarsa malam. To shugaba a wannan fasalin za a yi magana a kan gangar jikin nan tasa. To jikin da Allah yake rantsewa da shi, Allah yake faɗarsa, ina cewa alam nashra laka sadraka, ƙirjinsa ya faɗe shi, shedan ya isa ya kusanci na. La tamuddanna ainaika. Eh, Allah yana magana idaniyarsa, shedan ya isa ya zo in nuna mar wani abu da ba shi ake so a gani ba. Duk ma'asumi ne shi akan wannan. Haka wani abokinmu shi ma shedanu suka zo suka shafe shi, wai idan zai kwanta yi bacci dole wai sai dai da ido ɗaya zai yi bacci, shi ɗayan wai da'iman ba zai rufe ba. Yanzu banda shedan mai zai haifar da wannan. To Allah ya kiyaye mu. To shi shugaba ma'asumi ne kan wannan. Kaga nan an zuba maka wani foundation, an zuba ma kankare, an gaya ma al'ummar duniya kaf sun yi ijima'i akan manzan Allah ma'asumi ne, shedan baya taba jikinsa, baya taba zuciyarsa, shi na Allah ne kawai, rasulun minallahi. To wanda yake rasulun minallahi, shedan ya isa ya taba shi? Zai isa ba. To shine za a yi ta kawowa, kar fa ka ji an ce kaza a karatu ka ce kaza ya faru. Yawwa, da haka shi sa har su kissar wadi wadi duk za a zo ma da su, a gaya maka kuma yaya makamar abin yake. To
وقد أخبرنا القاضي الحافظ أبو علي رحمه الله قال: حدثنا أبو الفضل بن خيرون العدل، حدثنا أبو بكر البرقاني وغيره، حدثنا أبو الحسن الدارقطني حدثنا إسماعيل الصفار حدثنا عباس الترقفي حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن مسروق عن عبد الله بن مسعود قال.
Daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ما منكم من أحد إلا وكل به قرينه من الجن وقرينه من الملائكة.
Dukkaninku, in ji shugaba. Kaji labarin gaibu malam, labarin ilimin fake, ba wanda isan wannan labarin sai shi da ike ma'asumi, annabi mai karɓa daga halar zati, to shi ya san wannan. Manzo Allah ya ce kowane ɗaya daga cikinku Allah ya wakala masa aboki, ƙarini kenan, wanda tun da aka haifi mutum za su haɗu, ba za su rabu ba har sai ranar mutuwarsa. To duk wanda aka haifa, sai da lujudi ya ce yana da ƙarini guda biyu, yana da abokai guda biyu waɗanda za su an yi attachin ɗinka da su, ba za ku rabu ba muddin rayuwarka. Guda biyu ne. Ɗaya minal jinni, daga shaidanu, daga aljanu, ɗaya kenan a ɓangaren hagu, a nan zai zo ya tsaya. Duk rashin mutuncin duniya an kaga ka shirya shi, wannan shaidanin ne ya gaya ma ya ce haka za ka yi. Ƙarini na farko kenan. Sannan wa ƙarinuhu minal mala'ikati, sannan akwai ƙarini da ka mala'iku, ɓangaren haske kenan. Shi kuma duk alheri, cewa na kai masa alheri, ka taimaka masa, sai ka ga kayi. Lokacin sallah ya yi, tashi kai sallah, ka tashi ka yi. Suwana suwane suna cikin wani hali, suna buƙata a taimaka musu, ka je ka taimaka musu. Ka tashi ka je ka gaida yan uwanka, ka gaida mahaifanka, ka gaida duk ayyukan alheri. Wannan ƙarinin na mala'iku shi zai sa ka kai. Manzo Allah ya ce duk duniya kowa yana da biyun nan, ina da ɓangaren haske, ina da ɓangaren duhu. Ɓangaren haske mala'iku ne a ciki, ɓangaren duhu shaiɗan ne a ciki, aljani ne a ciki. Duk wanda ka sani yana da aljani, shugaba ne ya faɗa. Akwai ƙarininsa na aljanu, wannan akwai aljaninsa, wannan ma da aljaninsa, kowa da aljaninsa. Kakka ce ai ni ba ni da aljanu, to kana da aljan. Gashi akwai ƙarininka na aljanu, aljani ne Allah zai ce ku haɗu tare ku ci gaba da mu'amalar. Sannan kuma ga mala'ika kuma. To wani idan ya sa fuskarsa wajen aljanin nan, har ya mutu ba zai kalli mala'ikan nan ba. Ya ta rashin mutunci a duniya kenan. Wani kuma Allah ya masa muwafaka, in ya sa kansa wajen mala'ikan, sai ka ga malam ba za ka ga salaha a duniya irinsa ba. To haka kowa da irin nasa. Wani kuma iraba biyu, yau ya haɗu da shaidan ya ce zo mu tafi, wannan aljanin, gobe kuma ya ɗau mala'ikan ya ci gaba da mu'amalarsu. Saboda haka kowanne gashi nan gwargwadon iko. To.
قالوا وإياك يا رسول الله.
Suka ce ya Rasulallah, to yanzu ka abin da isa suka faɗi haka saboda usulubin da shugaba ya amfani da shi. Ai cewa i ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaikati. A nan gurin manzo Allah ya amfani da ada ta hasaru kasaru, cewa ko kowa ya shiga ciki, annabawa sun shiga ciki, mala'iku wato waliyai sun shiga ciki, salihan bayi sun shiga ciki, in iskan duniya ma sun shiga ciki. To shine sai suka sahabbai, tunda sun ji usulubin da ya faɗa, sai suka ce to ya Rasulallah, yanzu hadda halaran nan taka mai tsarki, ma'ana hadda kai kanka wannan magana ta shiga ciki, kai ma akwai ƙarinin na aljanin da na mala'ikan a tare da kai guda biyan nan? Sahabbai suka tambayi shugaba.
قال وإياي.
Shugaba ya ce hanni ni ma akwai aljani ɗaya a nan, akwai mala'ika ɗaya a nan.
ولكن الله تعالى أعانني عليه فأسلم.
To amma ni sai dai da ike na Allah ne, shi kansa shaidanin ya musulunta. Allahu akbar. To billahi lazi bayan manzan Allah duk wanda ka sani nasa kafiri ne. Sa manzan Allah sumi ne, manzan Allah sai sallamawa. Shi ya faɗa fa, ya ce ni nawa ina matsowa kusa da ni, shi da an kusance shi sai Allahntaka kuma sai sirrin Allah. Yace to ya matso kusa da ni shikenan ya rina ya koma na Allah gaba ɗaya. Amma duk wanda ka sani komai nagartarka, ɗaya kafiri ne, ɗaya mala'ika, a tsakaninsu za ka tsaya. Shi yasa gaba ɗayan manzan Allah alheri ne, tun daga kan maɗigar kansa har ƙarƙashin ƙafarsa alheri ne gaba ɗaya.
زاد غيره عن منصور.
Wani kuma ya ƙara ya ce daga Mansur aka samu wani daga cikin malaman hadisi sai ya ce akwai wata kalma ma da manzan Allah ya faɗa bayan da ya ce fa aslama, ya musulunta.
فلا يأمرني إلا بخير.
Don haka baya umarta ta da komai sai alheri. Wannan ya umarcen da alheri, wannan ma ya umarcen da alheri. Na daman alheri, na hagun ma alheri ne.
وعن عائشة بمعناه.
An karɓo daga Nana Aisha daga kan ma'anar wannan.
روي فأسلم بدم الميم.
Aka ruwaito da cewa fa aslamu kamar wata ruwaya ce manzo Allah yake fa aslama a waccan muka karanta yanzu. To a kuma wata ruwayar da aka samu sai aka ce manzo Allah ya ce fa aslamu, ma'ana ina kuɓuta daga baya faɗa mun komai sai alheri, ko kuma in ya faɗi ma komai ya faɗa sai in kuɓuta daga sharrinsa. To amma dai kalmar nan da aka faɗa ta farko ita tafi ƙarfi, cewa manzo Allah ya ce ya musulunta gaba ɗaya daga cikin manya-manyan rijalu.
أي فأسلم أنا منه.
To sai in kuɓuta daga gare shi.
وصحح بعضهم هذه الرواية ورجحها.
Wasu daga cikin malaman hadisi suka ce wannan ruwayar ita ma ingantacciya ce kuma aka rinjayar da ita.
وروي فأسلم
An ruwaito cewa fa aslama
يعني القرين أنه انتقل عن حال كفره إلى الإسلام.
aka ce ya musulunta shi wannan ƙarinin nawa ya ciro daga halin kafircinsa zuwa halin musulunci.
فصار لا يأمر إلا بخير كالملك.
Don haka baya umarni sai da alheri kamar shi mala'ikan na hannun dama.
وهو ظاهر الحديث.
Wannan shine zahirin hadisin kawai maganar da za a faɗa kenan.
ورواه بعضهم فاستسلم.
Wasu kuma suka ce ruwayar fastaslama, ma'ana da izo gurina in ji shugaba sai ce fastaslama, sai ya miƙa wuyansa a gare ni. Da ya zo gabana baya iya komai sai abin da na sa shi. Maimakon shi zai umarce ni in yi wani abu, a'a ni zan umarce shi kaza za ka yi yanzu. Wannan sai annabi. Ko yanzu kai ka ga naka ka gaya masa ka ce yi kaza, baka san ma inda yake ba. Tashin hankali sai ka gane shedan ne ƙwarai ya afko maka ya sa ka wannan abu.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Alƙali Baban Falalu Allah ya datar da shi ya ce,
فإذا كان هذا حكم شيطانه وقرينه المسلط على بني آدم.
to idan wannan ya kasance shi ne hali na wannan makusanci na shugaba sallallahu alaihi wasallama da ƙarininsa wanda aka sallada shi akan bani Adama gaba ɗayansu,
فكيف بمن بعد منه ولم يلزم صحبته ولا أقدر على الدنو منه؟
to ta yaya ga wanda in nisanta gare shi bai lazumci suhuba da manzan Allah ba, ba a ba shi iko a bisa kusantar manzan Allah ba, to ya shi kuma?
وقد جاءت الآثار
Hadisai sun zo
بتصدي الشياطين له في غير موطن.
da ainihin wato bujurowar shaidanu gare shi ba a guri ɗaya ba,
رغبة في إطفاء نوره وإماتة نفسه.
don kwaɗayin bice haskensa ko kuma su yi masa wani abu da za su yi masa mummunan aiki.
وإدخال شغل عليه.
Ko su shigan masa da wani shagali a kansa.
إذ يئسوا من إجوائه.
Yayin da suka ɗeba haso ba za su iya masa komai ba.
فانقلبوا خاسرين.
Sai suka ba da baya suna taɓaɓɓu, ba su iya komai ba. Amma duka bayan Allah malam, komai salahan mutum, wata rana sai ya ji wani abu ya afka masa. Nisa ake nema ka bi al'amura a sannu-sannu, ka yi a sannu-sannu. Shine wani bawan Allah yake cewa, ka ga hatta wannan bala'i da aka samu kai a ciki na yawan haka kawai ka ga mutum ya kama shaye-shaye, to yana shaiɗanin nan suna da hannu a ciki. Wasu shaidanu ne kurum aikinsu kenan su sa a yi ta shan kayan maye. Isa yara ake so a yi musu dafa'i, a dinga yi musu tahsini, a dinga neman musu kariya daga Allah. E, duk ƙarshen nagartar ɗan adam ya samu salaha, ya kusanci mutanen kirki, shi ma ya zama mutumin kirki. Amma duk ran da ɗabi'ar ɗan adam ta lalace, to da shi da ya koma zero kenan, ba shi da amfani. Ga shi amma babu shi. To saboda haka shaidanu sun ɗeba haso ba za su iya taɓa shi ba. Amma sai ka ga bayin Allah malam, su a kankin kansu idan sun samu nagarta, sai kaga kuma wasu nasu ko 'ya'ya ko wani abu, sai kuma wani abu ya afka musu malam, a rasa ya za a yi. Amma su sun san daga Allah ne, sun san abun ya faru ne ta wani hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wanda su shaidanin da suka rasa yadda za su yi su kusanci shugaba su masa wannan abin, sai suka koma suna taɓaɓɓu.
كتعرضه له في صلاته.
Kaman bujurowar shaidani gare shi a cikin sallah ta sa.
فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم وأسره.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kama shi, ya ɗaure shi. Shugaba ya ce, so na yi ma a ce da safe in kama shaidanin nan in ba wa yaran sahabbai su dinga wasan ya tsana da shi. Kaji fa saboda ƙarfin lamarinsa. Sai ya ce sai na tuna maganar Sulaimanu, sai na sake shi ya tafi.
ففي الصحاح.
Ya zo a cikin ingantattun hadisai.
قال أبو هريرة عنه صلى الله عليه وسلم.
Sayyidina Abu Huraira ya ce, Allah ƙara yadda a gare shi.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إن الشيطان أراد لي.
Shaidan ya bujiro mun. Shaidan ya bujiro. To kaga yadda shugaba ya faɗi wannan, to billahi lazi shaidan yana bujiro wa mutane. Akwai abin da zai afko ma kai kanka ka san cewa shaidani ne ya afko maka. Sa ake neman kullum ka dinga tsarkaka, ka dinga nisanta ga barin dukkan adran, gurɓace-gurɓace. Harkar shaidanu ta yi yawa yanzu a wannan lokacin namu malam, a cikin yaƙi ake zalla tare da shaidanu. Ka je gurin masu magani, 'yan uwa da suke cikin al'amura su zo su gaya ma ga halin da ake ciki. To saboda haka wannan shaidan ne, kuma yadda shugaba ya faɗa ɗin nan ya bujiro masa, to yana bujiro kowa da kowa. Wani ya sa shi ya aika aika, wani ya sa shi ya barna, wani ya sa shi ya je ya faɗa cikin rashin kirki, wani ya faɗa cikin zinace-zinace, wani ya faɗa shaye-shaye, gashi nan iri-iri mala. Wani kuma ya hana shi ibada ma gaba ɗaya. Karatun ƙur'anin nan ba za ka iya ba. Sallah kana ji sai ka wuni ba kai sallah ba. Shaiɗan ne, shaiɗan ne. Amma ka shiga sallar yi dai za ka yi kurin wani khushu'i ko wani jin kusantar Ubangiji ma ba za ka ji wannan ba. To shugaba duk yana gaya mana wannan dan mu taka tsantsan da abubuwan da muke cikinsu.
عبد الرزاق.
Abdulrazzaq ya ce
في سورة هر.
A siffar mage shaidan ɗin ya zo, in ji shugaba.
فشد علي يقطع علي الصلاة.
Sai ya taso a gare ni, in ji shugaba, ya ce zai yanke wannan munajati da nake da Allah.
فأمكنني الله منه فزعته.
Shugaba sai ya ce Allah sai ibani dama, sai na ingije shi.
ولقد هممت أن أوثقه إلى سارية حتى تصبحوا تنظرون إليه.
Ya ce niyya ne ma in ɗaure shi, in sa igiya in ɗaure shi, idan safiya ta yi kowa izo ya gan shi.
فذكرت قول أخي سليمان.
Sai na tuna faɗin ɗan uwana Annabi Sulaimanu.
رب اغفر لي وهب لي ملكا الآية.
Rabbi gifirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. To wannan addu'a ta sana tuna, nace to ni ba na kama wannan shedani in daure shi har ma a zo a dinga kallonsa. Ce a'a, sai na ƙyale shi.
فرده الله خاسئا.
To kaji darajar manzan Allah. Yace da na sake shi, ya ce sai kuma Ubangiji ya kama shi, tunda ni ban daure shi ba. Yace raddahu Allahu khasi'an, Allah ya kama shi, da i kama shi sai i jefa masa taɓewa. Shikenan yake ta halaka, yake ta halaka, ya lalace ga baki ɗaya.
وفي حديث أبي الدرداء.
Ya zo a cikin hadisin nan na Abu Darda'i.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
إن عدو الله إبليس جاءني بشهاب من نار.
Maƙiyin Allah Iblis ya zo min da wani garwashin wuta.
ليجعله في وجهي.
Don ya watsa min a fuskata. Kaji fa, haka fa, haka kurin sai ka tashi ka ga mutum ya kumbura, an rasa me yake damunsa. Wani a tashi ba ana gani ba sai a ce wani matsagin dare ne izo wa mutum, a tsatsaga wa mutum jiki, jikinsa kace-kace an tsatsaga, an shedan ne fa. Sai ake neman addu'a malam, da addu'a. Kar ka yi wasa da neman tsari daga Ubangiji. Kwarai ƙwarai, Allah ya sauka wa da manzan Allah falaki da nasi, ya saukan masa da ayoyi na tsari, ya saukan masa da tahsinatu, kullum sai ya yi su. Manyan bayin Allah kullum sai kaji suna neman tsari ga Allah, suna karanta Ahzab, suna karanta abubuwa waɗanda suke ahzabu nasu. Yanzu ka ɗauki ahzabun wa'auradun na Shehu Ahmadu Tijjani, wanda ike yi da safe, yi da yamma. Ayoyi ne na Alƙur'ani da addu'o'i da aka roto daga manzan Allah, ga sunan iri-iri malam, da waɗanda bayan Allah Allah ya musu ilhama suka fitar da waɗannan addu'o'i. Yasa kuma duk wanda yake yi addu'a sai kaga tasirin addu'ar a jikinsa, wanda kuma ya watsar da ita shi ma sai kaga natijar watsarwar a jare da shi. Shi yasa ba a son mutum ya gafala, ya rafkana. Yanzu kaga alhamdulillah wanda muke riƙe da sha'anin lazumin Shehu Tijjani, da safe ka yi istighfari, ka yi salatin Annabi, ka yi la ilaha illallah, akwai dafa inda ya kai wannan? Da yamma ka yi istighfari, ka yi salatin Annabi, ka yi la ilaha illallah, akwai dafa inda ya kai wannan? Dama kuma lokacin ba biyu ba ne, da safiya ne da yamma, su ne ga baki ɗaya. Safiya ta janyo wani sirri na dare, yamma ta janyo sirri na dare, shi ma an haɗe lokacin gaba ɗaya. To haka ne, yanzu wani sai ya gaya maka, akwai ɗan uwa da ya faɗa min ya ce ina fama da larura, idan ya kwanta ya muddin ya tashi daga shimfiɗarsa da daddare, ije ko zai fitsari ko wani abu, sai zo ya ga wani a kwance a shimfiɗar. Ya taɓa tashinsa ma sai ya ga shi ɗin nan da ita ya tafi fitsarin shi ne dai a kwance a kan shimfiɗar kuma. Ya tashi ya ga ga wani irinsa a kwance, kaga shaidani ne. Irin wannan in abin ya afka wa mutum sai ya haukace. To shi ne, to da'iman Ake nema mutane ai ta neman addu'a. Salatai da zaka je yanzu ka duba da la'ilu, sai kaga kuma ana neman tahsini a ciki. Allahumma ij'alni minka fi iyazin mani'in wa hirzin hasinin min jami'i kalika hatta tuballigani ajali mu'afa. Ka gani ce kakka Allah kar ka bar shedanu su wujijjiga ni har ranar ajali na ka sa in je ina cikin lafiyata. Amma dan adam malam suna ana cikin garari wallahi. Ka tambayi masana magani da za a je a ce ai magani magani. Yanzu ka lura da wata matsala yanzu da za ka ji kullum ana fama da ita, matsalar kankancewa al'aura. Duk shaidanu ne. Daiman yanzu masu magani kana so a dinga yin ciniki sai ka ce kana da maganin wannan matsalar ta kankancewar al'aurar mutane. Wasu kuma a'a, mutum ya dinga jin kama ana tafiya a cikin jikinsa, wani ya dinga mugwayen mafarkai. To amma ka kama Allah, ka samu salaha, abubuwa da kake yi marasa kyau ka dinga janyewa, Allah zai nisanta ka da shaidanu. Ƙwarai kuwa, Allah zai nisanta ka da shaidanu. Allah kiyaye mu, kuma ka kiyaye zuri'anmu gaba ɗaya.
آمين.
Allah kar ka sa shaidanu su afka mana.
آمين.
Larura larura iri-iri a duniya. To kuma duk sanda aka ce larura ta shigo, to komai fa ya tsaya. Jira kake sai ka watsake daga laruran nan, in wani aiki kake na kirki ma sannan ka koma kansa. Eh, Allah kiyaye mu. Allah kai mana rangwame. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To mu karasa.
وفي حديث أبي الدرداء عنه صلى الله عليه وسلم.
Ya zo a cikin hadisin Abu Darda'i daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إن عدو الله إبليس جاءني بشهاب من نار ليجعله في وجهي.
Maƙiyin Allah Iblis ya zo min da garwashin wuta don ya sanya ta a fuskata.
والنبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة.
A lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cikin sallah.
وذكر تعوذه بالله منه ولعنه له.
Ya ambaci ta'awizi da ya yi da Allah, ya nemi tsaron Ubangiji daga wannan shaiɗanin da kuma la'antarsa da ya yi.
ثم أردت آخذه.
Manzo Allah ya ce sai ne nufin ma in kama wannan shaiɗanin.
وذكر نحوه.
Ya ambaci misalinsa.
وقال: لأصبح موثقا يتلاعب به ولدان أهل المدينة.
Ya ce, wallahi da ya wayi gari yana abin ɗaurewa, yaran mutanen Madina su dinga yin wasa da shi.
وكذلك في حديثه في الإسراء.
Hakanan hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa a cikin Isra'i.
وطلب إفريت له بشعلة نار.
Da yadda Ifritu baƙin aljani kenan ya zo wa shugaba sallallahu alaihi wasallama da wani dodane na wuta.
فعلمه جبريل ما يتعوذ به منه.
Sai mala'ika Jibrilu ya ce da manzan Allah dinga karanta kaza, ya dinga gaya masa abin da zai dinga karantawa.
ذكره في الموطأ.
Ya ambaci wannan a cikin Muwaɗɗa.
ولما لم يقدر على أذاه بمباشرته.
Yayin da shaiɗan bai sami iko ba ta hanyar dangana cuta ga shugaba sallallahu alaihi wasallama,
بمباشرته.
ta shi da shi masa wani abu, ya bi duk hanyar da zai biya kasa,
تسبب بالتوسل إلى إداه.
sai ya tafi wajen makiyansa. Ai gabar da su Abu Jahil suka dinga yi wa shugaba har sai da shaiɗan ya ba da gudunmawa a ciki. Shi yasa ba a samu mahalukin da ya fama da makiya irin manzan Allah ba.
كقضيته كقضيته مع قريش في الائتمار بقتل النبي صلى الله عليه وسلم.
Kaman wato ƙadiyan nan tasa tare da Ƙuraishawa a cikin mitin ɗin da za su don a yi wa shugaba wani abu mara daɗi.
وتصوره في صورة الشيخ النجدي.
Da surantuwarsa a cikin wani dattijo Wani tsohon mutum ɗan ƙasar Najadu, sanda za su shiga mitin ɗin, an zo za a shiga mitin na ƙarshe wanda suna ganin daga nan za su kawo ƙarshen da'awan nan gaba ɗayanta. To za a shiga kenan, sai ga wani dattijo a tsaye, tsoho. Ya kai lafiya? Sai ya ce, a na ga mitin za ku shiga, za ku shiga ku tattauna. To ni wani dattijo ne daga Najar, kuma duk sanda za a yanke shawara kamar yadda kuka sani, shi dattijo ina da zuzzurfan tunanin da zai ba ku ku samu kyakkyawan mafita. Suka ce to bismillah shigo. Shi na zo ne don me? Shedan ne yake so i shiga a yi wannan magana tare da shi.
ومرة أخرى في غزوة يوم بدر.
To ka gani, suka ce to shine da aka shiga, suka ce to ya za a yi? Wannan ya ba da shawara a sa a ɗauki shugaba a sa sha ɗaki a kulle shi, shine liyusbituka da Allah ya faɗa. Shedan ya ce wannan shawarar taka ba ta da amfani. Me yasa? Kulle shi fa za a yi har abadal abidina ba za a buɗe shi ba, ya dai a dinga jefa masa ko gurasa ko wani, in ma ya mutu shi kenan. Sai ya ce da shi wannan shawarar da ka faɗa ba ta da kyau. Yace baka ga shi ta jikin bangon da za ku rufe shi akwai wani abu da yake fitowa ta ƙirjinsa, ba ruwansa da bango, ta haka zai yi wa almajiran nasa tarbiyya gaba ɗayansu. Da haka kuna nan sai dai ku ji bala'i ya lulluɓe ku gaba ɗaya. To shi ne sai ya ce, ɗayan ya ce to a ɗauke shi a kai shi can wata ƙasa inda ba zai iya dawowa ba, a je a kai shi can a yadda shi a can. Shaiɗan ya ce wannan ma shawara ba ta da kyau. Ke baka ga yadda yake ba, kullum ƙaruwa ake a gurinsa. To da ka kai shi wata ƙasar ba za ku yi wata biyu ba zai taho da rundunar da tafi ƙarfinku. Duk inda kuka kai shi, shine kalmar Nana Ummu Ma'abadin da ta ce shi wannan annabin mahashudun mahafudun, shi inda yake birni ne, ka je ka ga Madina mana yanzu. To saboda haka shine sai Abu Jahal ya ce to a kirawo 'yan daba marasa mutunci a ba su makamai da daddare, kowace ƙabila a ɗau guda ɗaya. Idan ya fito sai su yi masa abin da za su yi masa. Daga ran nan magana ta tsaya ke. Shaidan ya ce za ka ra'ayin sa'ib, magana ta yi kyau, wannan abin ya yi daidai. A ɗauko takobi a duk a gama da shi. Uzu billahi. Haka ya faɗa. To shine da ya kasa yi masa ne shi da shi sai ya biyo ta wannan ɓangaren. To yanzu kaman haka ne. To tun daga nan kuma sai ya zama ita ce hanyar da shaidan yake tasabbubi da dukkan al'amura. Yanzu ka duba wakilan shaidan ba Yahudawa kenan ba? Yanzu me suke so a duniya? Me suke buƙata a duniya? Kana kallon inda in dai za a yi baɗala a fito da tsirara a yi tsiraici a duniya, yau abin da duniya take ciki kenan. Ka duba kafafen sadarwa ka gani, ba wani makhaluki da ya sai hana wannan abin yanzu. A yi barna ya ga wasu ba zai iya da su ba, ya bi ta ɓangaren shaidanu mata da sauransu, nan ya koma kuma. Da haka lallai mu ma mu zama ala basiratin. Mu zama ala basiratin. Yanzu abubuwa duk da ake wani abin sai ka ga da sunan gyara, amma ba gyara a cikinsa. Ya janibin manzan Allah ne. Wasu kafafai da suke wato ƙoƙarin waiwayar da kan mutane, a ƙarƙashi an sa dafi a ciki. Ba wani wayar da kan mutane, ƙara bazama mutane ake su bar lamarin Allah. Ƙwarai kuwa. Allah ya kiyaye mu.
ومرة أخرى في غزوة يوم بدر في سورة سراقة بن مالك.
A wani lokacin Sai ya zamanto ya kai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan hari a yaƙin Badar da izo a surar Suraƙatu ɗan Maliku.
وهو قوله.
Shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم.
Ka tuna yayin da shaidan ya ƙawata musu irin aikin nasu, Allah ya gaya wa manzo Allah.
ومرة ينذر بشأنه عند بيعة العقبة.
Wani lokacin kuma ya dinga zuwa ina gaya wa shaidanu, yana gaya wa Ƙuraishawa ga manzan Allah can ba a ana masa bai'atul aqaba.
وكل هذا فقد كفاه الله أمره وعصمه ضره وشره.
A dukkan waɗannan gurare Ubangiji ya kiyaye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kiyaye masa cutan nan ta shaidani.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Ga shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa:
إن عيسى عليه السلام كفي من لمسه.
Annabi Isa Allah ya kiyaye shi daga shafar shaidani.
فجاء ليطعن بيده في خاصرته حين ولد.
Ya zo Ya zo don ya soki Annabi Isa a cikin cibiyarsa.
طعن في الحجاب.
Yayin da aka haife shi, sai Allah isa wata kariya, bai samu taɓa wannan cibiya tasa ba.
وقال صلى الله عليه وسلم حين لد في مرضه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yayin da aka ba shi magani a cikin wato halin tafiyarsa zuwa ga Ubangiji.
وقيل له خشينا أن يكون بك ذات الجنب.
Sai suka ce muna tsoron kada ya zama akwai zatul jambi a tare da kai, wato daji kenan. Allah ya kiyaye mu da shi.
فقال.
Sai manzon Allah ya ce:
إنها من الشيطان ولم يكن الله ليسلطه علي.
Kaji fa, ana kwance ana shirin tafiya ga Allah, amma yanzu an yi wata magana suka ce muna tsoron ya Rasulallah ko wannan abun da yake ake ciki ko jeji ne. Manzo Allah ya ce ai wannan jeji daga shedan ne, ni kuma Allah ba zai haɗa ni da shi ba. Zatul jambi, Allah ya kiyaye mu da shi. Shine mutum ya ta gamuwa gaba ɗaya jikinsa irkice a rasa me ma. Akwai Sharifi Sharu a Shafa namuna wanda ya fara tare muka fara karatun nan da shi tun farko, tun shekara ta 2003. Sharu da ya kwanta a rashin lafiya, muna idan na je makaranta zai rako ni hannan bakin titi, sai ya ce da ni kaina ne ike ciwo. Ce to ka samu magani ka sha. In ya sha maganin sai ciwon kan ya ƙaru. Ya ce ai jiya ma ban yi bacci ba. Kullum tun daga rana ta farko da ya fara ciwon kan nan, da ciwon nan i dinga canja launi a jikinsa, i dinga canja launi a jikinsa, bai ƙyale shi ba har ran da ya mutu, har sai da ya mutu. Babu wani mutum mai magani ƙwaya ɗaya da ya gane abin da yake damun Sharu, babu. Duk masanin magani in an je an kai shi gabansa sai ya dawo bai san komai ba, saboda shi ne wannan zatul jambi kenan. Wata ran ya dinga kumbura, ya kumbura, ya kumbura, wata ran isirance, isirance, isirance. Aka kai shi Aminu Kano, maganin yau daban, maganin yau daban, sai da ya kwana 80 a Aminu Kano ba a taɓa samun ran da ya samu sauƙi ba. To shine zatul jambi kenan. Allah kiyaye mu da ita. Sa abubuwa iri-iri malam. Sa wannan duniya ba ta da daɗi. Kana ganin daɗi ce, to ba ta da daɗi. Ba abin da yake mai daɗi a cikinta sai ka ba Allah. Don ka ba Allah irin yadda shehunanmu suka gaya mana, to wallahi ka samu arzikin rayuwa, kuma za ka gama da duniya lafiya. Eh, ka fahimci magangara yadda al'amura suke. Eh, to Allah ya iya mana. Allah ƙara Annabi wasila da fadila. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah saka masa da alkhairi, kuma Allah ya raba mu da shaidanu. Na wato alhamdulillah, malam ya biya ce akwai Sanda muka zo daidai nan, shehi ya sa an fitar da wata takarda ta tahsini. To saboda haka za a fito da ita gobe kamar yadda aka faɗa, za a nashara ta ga 'yan uwa. Wannan zai zama mana alkhairi gaba ɗayanmu. 'Yan uwa duka sai a zo da sha Allahu za a raba ta gobe sha Allahu. Allah ba mu dacewa, Allah ba mu dacewa. Shehi Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama. Wannan zawiya tamu Allah ya ƙara mata albarka, da abin ƙi Allah ya ɗauke wa zawiyar nan tamu. Halifa Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagoranci, Allah ya dafa masa. Wannan al'amura duka wanda suke dafa mana a zawiyar nan Allah ya saka musu da alkhairi, da suke hidima a zawiyar nan Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu da muke tare da su Allah ya ƙara musu lafiya, albarkacin Sayyidina Rasulullahi. Waɗanda muka rasa a zawiyar nan Allah gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.
Kun ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu har ya koma zuwa ga Allah, ni dai ban san wani ciwo ko wani abu wanda shehi bai kai matuƙa cikin addu'a gurin neman tsari ga barinsa ba. Kullun cikin addu'a, kullun cikin addu'a, kullun cikin addu'a, ƙasƙan da kai ga Ubangiji. Daman bacci an riga an ajiye shi, duk wanda ya sani ya sani bacci an riga an ajiye shi. Har wani lokaci Shehu ya yi wata rashin lafiya, ga su malam baba nan suka ɗauko likita ya zo ya duba shehi. To a cikin irin magungunan da aka ba wa Shehu wanda za a ɗan samun ƙarfin jikin, akwai wanda yake ɗan sa ɗan bacci haka. Shehu sai ya ɗan rintsa ya kwanta bacci haka kamar tun wajen 11 zuwa 12 bai farka ba sai huɗu na huɗu. Kaga ai asuba ba ta yi ba. Da ya farka sai ya ce yau shekara ta 70 ban taɓa makara ba sai yau. Shi huɗu ne makara, saboda kawai a tsaya a yi ta bin Allah, a yi ta addu'a, a yi ta bin Allah, a yi ta addu'a. Yasa musamman kuma in muka duba zamanin nan na yanzu da Allah ya kawo mu, bala'i sun yawa, masifu sun yawa, tashi in dai kana numfashi a duniya, ko yaro ne ƙarami ba sai an gama irin tashin hankalin da ake ciki a yanzu ba. Abubuwan da za su taɓa imani da abubuwan da za su taɓa lafiya, in ma ba su taɓa ka ba za su taɓa 'yan uwanka musulmi ko maƙotanka, da abubuwa na tsananin rashi da ake fama da shi. Tsananin kuma arzikin nan akwai shi, kawai an zo an sa al'umma ne. To duk da yake damun al'umma da ciwuka da ciwon da ya zamo kai ka san daga Allah ne, da kuma ciwon da ya zamo kai ka san dai wani tsananin damuwa ne, wani tsananin abubuwa dai haka. To banda mu gurfana ga Ubangiji, mu gurfana ga Ubangiji, mu ta addu'a, mu ta addu'a, mu ta kai kuka gurin Ubangiji. Kuma mun sani ita addu'a, babban abin da yake sawa a amsa addu'a shine sha'anin ikhlasi, yawwa, da kuma nufin alheri ga kowa. Ba za ka zo kana ta roƙon Allah kuma kana cutar mutane, kai ta cutar mutane ka ce za ga ijaba ba, kai ma ka san ba za ka gani ba, kana cutar bayan Allah. Yawwa, to saboda haka mu kai matuƙa cikin addu'a cewa Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Allah duk wannan cututtuka da aka faɗa, musamman irin su zatul jambi ɗin nan da sauran cututtuka, Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu. Babbar buƙatar mu Allah ka sa mu cika da imani, yadda Shehu yake faɗa, babbar buƙata Allah ka sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa mu zauna duniya lafiya, mu je mu sadu da Allah lafiya, mu sadu da Allah lafiya. Allah ka sa mu cika da imani, kuma ka gafarta mana, ka gafarta iyayenmu. Kuma mun gode wa Allah, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka malam, Allah ya saka da alheri. Shugaban namu Maulanmu Shehu Aliyu Harazimi, Allah jaddada rahama gare shi, Allah jaddada rahama gare shi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara mana albarkarsa. Yan uwa nan kowa Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya wani buƙatunmu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار وغيرهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.